Masu bibiyar kallon shirin Labari Na, shiri mai dogon zango, suna ta cece kuce kan wata fira da aka yi da daraktan fim, wato Malam Aminu Saira, inda yake cewa akwai yiwuwar za a koma a ci gaba da wancan tsohon shirin Labari Na na su Sumayya da Presido, wanda yanzu haka dai ana cikin ci gaba da fim ɗin su Al'amin Mai Nasara da Maryam da Jamila. A firar da aka yi da shi ya ce dama akwai za a ci gaba da yin shi, wanda wannan wani dama abu ne ɗan kawo tsaiko aka ci gaba da yin wannan. Mutane na ta cece ku ce akan haka. In dai masu kallo ba za su manta ba, a wancan Labari Na a zango na 7 kashi na 12, a nan ne inda ya ƙare wajen ɗaura auren Raba Gardama da Sumayya. A cikin zango na 8 kashi na 1, nan ne aka ga kuma sabbin jarumai sun bullo, wato Al'amin, Jamila da Maryam, inda daga nan ne aka fara. Bayan a cikin zango na 7 kashi na 12, inda wata Amal wadda ke ba da labarin, inda tana kuka sai ta shiga kewaye ta wanko fuskarta, inda daga nan ne Mubarak kuma ya ci gaba da ba da labarin Labari Na zango na 8 kashi na 1, inda nan ne ya fara labarin Al'amin ya fara, inda Al'amin yake soyayya da Jamila, wanda daga nan ne abu ka tafiya har ya fara soyayya da ƙawarta Maryam, inda yanzu kusan ana zango na inda yanzu kuma ana kusan zango na 8 kashi na 11, wanda kusan zango na 8 ya zo ƙarshe, inda wasu ke hasashen cewa zango na 9 zai koma labarin su Presido da Sumayya. To a haka dai makallata kallon na ta cece kuce. So za haka dai mun samu jin ra'ayoyin wasu daga cikin masu ba da umarni, 'yan fim da kuma jarumai, domin mu ji su ma ra'ayinsu akan haka.
To alhamdulillah, ni a matsayina na jarumi kuma producer wanda ya daɗe ana gwagwarmaya da shi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ni ba na da wani zaɓi akan a ci gaba da tafiya da wannan zaren labarin ko kuma a koma kan zaren labarin da aka saki. Duba da shi fim baki ɗayan shi marubuci asali shi ne fim, kuma su marubutan fim ɗin nan Labari Na ba mutum da yake rubuta shi, mutane ne da yawa. Shi marubuci duk in ya zo yana rubuta labari, to yana da wani target a gaba, akwai abin da yake son ya kai a matsayin shi. Wataƙila su marubutan fim ɗin nan target ɗinsu yana ga wancan back story ɗin da aka baro. Wataƙila sai an koma can ne sannan za su iya isar da saƙon da suke son su iso, ko kuma su cimma target ɗin abin da suke son su cimma. Saboda kowane marubuci in ya fara rubutu yana son abin mai ya kai ƙarshe, saboda ya kai aya kai bango, shine zai iya tabbatar da mutane cewa ga abin da yake son ya nuna wa mutane. To ni gaskiya ba ni da wani zaɓi, kamar yadda kowane fim a matsayina na jarumi za a kira wani a sanya ni a cikin fim ɗin, ba ni da zaɓin irin role ɗin da za a iya bani, to haka ba ni da zaɓi akan a ci gaba da tafiya da wannan zaren labarin ko kuma a kuma tsohon labarin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Aminu Manarke Eza, daraktan fina-finan Hausa, kuma ɗaya daga cikin shugabannin masu shiryawa da bada umarnin fina-finan Hausa na jihar Katsina. Alal haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ka tambaye ni ka ce menene ra'ayina akan ci gaba da labarin su Presido da Aminu Saira ya ce da ci gaba da yi. Eh, wannan ai ba laifi bane, sannan kuma ina bayan shi. Shi labarin fim kamar dogo tafiya ce, daga nan ka wanki kafa ka ce zaka tai Lagos. So idan ka tafi Lagos, ka tafi Lagos, ka tafi Lagos, ka kama hanya, sai ka ce okay, to bari in yada zango Abuja, in shiga wani lungu in kwana 2 ko in kwana 3. So idan ka fito kaga zaka ci gaba da tafiya ne. Idan kuma ka tsaida ka, to saƙon da kake so ka isar baka isar da shi ba. Zaka ni abin da na ɗauka ya da zango misali da Aminu Saira yayi a cikin fim Labari Na tafi labarin su Mai Nasara, to kamar kana tafiya Abuja, kamar zaka tafi Lagos ne ka tsaya Abuja. So don haka yanzu zai ci gaba da tafiya ne saboda yana da target, yana da wani abin da yake so ya gwada ma masoyan shi waɗanda suke kallon fina-finan shi ko kuma suke bibiyar shi. So don aka ce darakta, shi dama darakta shine ƙashin bayan fim. Idan babu darakto babu fim. Shi kuma Aminu Saira sai ya haɗa biyu, shine darakto kuma shine producer.
Sannan kuma creative din na labarin ma da shi da marubutansa suke creative su yi. Don haka dole akwai saƙon da yake so ya isarwa masu kallon shi, masu kallon shirye-shiryen shi, masu kallon fina-finan shi. Haka ni ina goyon bayan wannan, sannan kuma ina tare da shi, ina roƙon Allah ta'ala ya taimaki Kannywood, ya taimaki sana'ar mu, ya taimaki abin da muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.